Kuma na ƙarshe, za ta dinga sauraron ka a duk lokacin da ka zo da magana, komi ƙanƙantan maganan nan, za ta natsu ta baka hankalinta kuma ta fahimce ka, ta natsu da kyau ta fahimce ka. Idan kana buƙatan gudunmawa ne a wannan sauraron naka da take yi, za ta yi iyakacin ƙoƙarinta ta ga ta baka gudunmawan da kake buƙata. Haka ke ma idan kina son ya saurare ki, zai baki hankalin shi ya natsu ya kuma fahimce ki, ba wai yana sauraron ki kuma yana tuhuman ki ba, a'a. Zai in ma tuhuman ne misali, ba za ki taɓa gane tuhuman ki yake yi ba, sai dai ya gaya miki in sense of yana neman ƙarin bayani, ba wai ya zo, "To ai dama na faɗa, ke ba kya jin magana." A'a. Duk lokacin da kika zo da wani muhimmin abu da yake damun ki, ko na neman shawara, ko kina buƙatan kawai wanda zai saurare ki ne ki ji sanyi a zuciyanki, zai baki gudunmawa, zai saurare ki da dukkanin hankalinsa, zai kuma fahimce ki da dukkanin fahimta. Wani ma zai yi miki fahimtan da ke da baki fahimta ba ke kanki. Wannan shine ake ce ma masoyin gaskiya da gaskiya. Amma mutum ya zo ya zauna ya ce miki yana son ki, ko mace ta zo ta zauna ta ce maka tana son ka, kullum kalaman soyayyan ne a baki. Amma wani zaka ga ko lafiya ne baka da shi ma bata damu da tambaye ka ya jikinka, a'a, yaushe zaka zo ne, ni ina son ganin ka. Bata damu da kana, a'a, kana cikin halin lafiya ne, a'a, ka ƙoshi, ka ci abinci, ko kawai ita dai ta ganka ko ta yi demanding abu kawai, na ce maka kaza, kana ƙoƙarin gaya mata halin da kake ciki, ba ni jin daɗi kwana 2 ban da lafiya, wannan damuwanka ne, ni da kai min alƙawari ai baka san za ka yi ciwon ba, kai min alƙawari kaza kaza kaza. To wannan ba son ka take domin Allah ba. Komi girman alƙawari ko Makka ka ce za ka kai ta, idan son gaskiya take maka, ta ji an ce baka da lafiya, sai ta manta da wancan alƙawarin da kai mata. Fatanta a lokacin shine ta ga ka samu lafiya. Wannan shine, da haka na kawo ƙarshen wannan bidiyo namu na yau. Da fatan za a tara a bidiyo na gaba domin samun ƙarin shawarwari, da kuma idan kuna da wani abu da kuke so a tattauna a wannan channel namu, za ku iya tattaunawa da mu a comment section ɗinmu. Idan kallonka na farko kenan, ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora, kuma ka danna mana yatsa a sama domin ba YouTube damar recommending ɗin videos ɗinmu ga wasu su ma.